Masu kallo, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani ƙayataccen shirinku na Mata a Yau. Sunana Hafsa AB Hamza, kuma tare da ni kamar koyaushe akwai wa'anda muka saba gabatar da wannan ƙayataccen shiri tare da su. ‘Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sannan kuma yau muna tare da wata babbar baƙuwa wanda tsohuwar jarumar Kannywood ce, sa'annan kuma ita ce take da turakar Hindu muryoyin mata, inda take sharewa mata hawayensu. Ba kowa bace illa Malama Hindatu Bashir, wanda aka fi sani da Saudatu. Mu da yadda muka san ki kenan lokacin muna 'yan mutsi-mutsi.
Gaskiya ne wannan.
Barkar ki da zuwa shirin Mata a Yau.
Barkanku dai, barkanku dai. Ina muku fatan alkhairi.
Mun
Ina kuma
Mun gode.
gode.
murna da kasancewa tare da ku.
Mun gode.
Alhamdulillah.
To kafin mu shiga cikin tattaunawar mu na yau, za mu ɗan yi tsokaci akan labarin da ya ɗauki mana hankali a shafukanmu na jarida. Wani abin mamaki ya faru, tun da dama abin mamaki baya taɓa ƙarewa, a jihar Kebbi a garin Shanga, inda wata amarya ta fasa auren angonta a wannan ranar akan dalilin ya ƙi siya mata waya da ke kimanin naira 150,000. Wannan amarya ta ce ta fasa wannan ɗaurin aure ne domin hukumar garin Shanga sun sa doka akan cewa duk masoya sai sun yi gwajin jini kafin su yi aure. Ita kuma wannan amarya ta ƙi yadda a yi wannan gwajin jinin har sai saurayi ya siya mata waya da ke da kimanin naira 150,000, shi kuma ya nuna mata ba shi da halin siyan wannan waya. To wannan dalili shine yasa aka fasa aure. An taru wurin ɗaurin aure, amarya ta ce ita ba za ta yi aure ba. Ai abin mamaki bai ƙare ba. Sai ɗaya daga cikin aminan amarya, kuma daɗin daɗa ma sunansu ɗaya da amarya, ta ce ita kuma saurayi in dai ya ji ya gani ita ma ta amince. Ba abu sai ya zama mata gobarar titi ba ita wannan yarinya.
Allahumma sauƙi. Ba aure ba waya.
Uwar marayu ta wannan garin, daɗin abin da ta ji, ta ɗauki nauyin mata kayan ɗaki, ta ɗauki nauyin yin shagulgulan biki, sannan kuma ta bata kuɗi naira 50,000 kan cewa ta rage zafi idan ta shiga ɗakin miji.
Ke jari.
Ta yi jari. To me za ku ce? Bari mu fara da ke baƙuwar mu. Ki ɗan ba da wani ɗan tsokaci akan wannan labarin.
To, gaskiya zan iya cewa kamar yadda Hausawa kuma da Musulunci yake cewa matan mutum kabarinsa. Allah bai yi ita ce za ta zama matarsa ba, komai kin san akwai sanadi.
Haka ne.
Sanadin wannan ɗin da ta ƙi, sai kuma aka samu wata ta zo ta maye gurbinta.
Haka ne.
To shine ina ganin kamar a taƙaice abin da ya faru.
To gaskiya. Anty Jamifa.
To kusan ni ma hakan ne, matar mutum kabarinsa, amma dai akwai wani abu musamman ga 'yan mata. Kin ga ita, ai abin da ya janyo mata wannan matsalar, zan iya cewa rashin wadatar zuci ko in ce kwaɗayi.
Haka ne.
Allah ya taimake ki, ya rufa miki asiri, ya baki miji. Kowace mace burinta kenan ranar ɗaurin aurenta. An zo ranar ɗaurin aurenki akan wata banzar waya ta ɗari da hamsin ki yi wasa da damarki wacce wannan damar ba dole ba ne ta kuma dawo miki.
Ta ɗari da hamsin. Ƙwarai kuwa.
To abin da zan ce kawai sai dai in ce yau gaskiya ganganci ta yi.
Ta yi ganganci.
Ita kuma wannan baiwar Allah mai suna Sadiya, kin ga shi ai ya rabu da Sadiya kuma ya samu Sadiya.
Ya samu Sadiya. Ƙwarai.
Kin ga ita gaba ta kai ta yadda kika ce gobarar titi.
Titi. Mama, ƙaddara ko ganganci?
Eh to akwai ɗin ganganshin in ji Bafulatani. Yace ɗin ganganshi ko ɗin magagi. Sai ya ce mata ɗin ganganshi, ya ce je ka furi. To rashin rabo ina ciki.
Haka ne.
Rashin godiya Allah tana ciki da kuma rainin ajawali. Wannan waya, wannan waya, wannan waya, wannan waya tana saka mu cikin masifa.
Wallahi.
In ban da fitina da shaiɗan ya shiga ya kaɗa miki ƙararrawa. Auren nan da ake neman sa ruwa a jallo a yi, ke Allah ya baki rufin asiri, ya baki wanda yake son ki zai aure ki. Ƙiri-ƙiri ki tuje, ki goce, ki ƙi. Ki ce ke akan waya ta ɗari, mece ce 150. Ki ce akan waya 150 kin fasa aure.
Gaskiya.
Gaskiya.
To ai kin san ita shi dama tsautsayin wai ta kaba auren shi ɗaɗɗe. To ita da tsautsayi to haka ne man. Kin san a shiɗe yake ka aure shi, kin san ta kaba na tana bin ki yauwa.
Ta kaba na hanya.
To tsautsayin da ya sa ta ƙi abin da ka raina wani shi yake nema. Ita
Sosai.
Sosai.
ta raina
Eh.
Haka ne.
kin ga wannan ta ci wuf Ta yi wuf da shi.
Ta yi wuf da shi.
Sannan iyayenta sun samu sauƙi
Sosai.
Na kayan ɗaki, eh.
ba kayan ɗaki.
Sosai.
Sannan ga shagalin biki ma an ɗauke wa
Sannan ga jari.
An ɗauke.
iyayenta ciye-ciye duk an ɗauke.
To kin gani ga
Sannan aka danƙara mata 50,000 da jajari.
wanda 100 za ta nema ko in ta juya su za su kai kuɗin siyan wayan.
To kin ga waye wa kansa, ta wa kanta.
Sosai. Wacce ce ta yi wa kanta, to Allah ya sauwaƙe.
Hana wani hana kai, ta hana kanta kuma ga inda ta ƙare.
Ni akwai amaryar
Allah shirya mana
To.
da na sani ma ta ƙi yarda ya aure wai saboda ba zai dina ba mijin.
zuriya. Ka ji ko?
Kawai?
Eh, in dai ba zai dina ba a fasa bikin.
An fasa.
Kuma haka aka fasa?
Eh, eh, shi kenan sai ta koma gida.
Kuma haka aka fasa.
Allah ya kyauta.
Amin.
To, ni dai ban san su mama sun riga sun abin da inki, amma ni ina nan ina ta zumuɗi da ni da sa'annina waɗanda suke kallo.
Koma gida. Allah shirya.
Haka.
Tunda mun riga mun saba ganin ki tun muna 'yan guyin guyin a TV.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To ga waɗanda kuma ma ba su ganki a TV ba, maybe a wani kafa suka ganki ba lokacin da kike yin Saudatu.
Haka. Haka. Fim ba. Gaskiya.
Sai ki ɗan mana takaitaccen bayani akan wace ce Hindatu Bashir.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda kika gabatar, sunana Hindatu Bashir, yanzu na zama Hindatu Bashir Adam Na'ibi.
Okay.
Ni an haife ni a unguwar Fagge, kuma na taso ƙuruciyata a Yakasai. So na yi makaranta ta kusan gabaki ɗaya a jihar Kano. Daga nan na zo na tafi Adamawa, na je na ɗan yi FCE, na karanta language saboda maigidana ɗan Adamawa ne. So da na dawo sai na fara tunanin gabatar da, saboda kishin Arewa da nake da shi, da kuma yadda na ga Arewa tana ta tafiya ƙasa, yadda muka taso muka saba iyayenmu da yadda muke ganin zumunci da kusantar juna da soyayya.
Gaskiya ne.
Sai nake ganin da kuma waɗannan ƙalubalen da arewacin Najeriya take samu. Dama ni mace ce mai kishin Arewa. Nake ta tunani ta ina zan ba da gudummawata. To sanadin kenan da ya sa na ƙirƙiri shiri mai suna Turakar Hindu, inda nake bin manya-manyan mata na arewacin Najeriya, ba wai kuma sai babban mace ba. In dai kin yi shura akan abin da kike yi na al'umma, to in sha Allahu zan ziyarce ki, na je na ji wace irin gudummawa kike ba wa Arewa, kike ba wa yankin ki na arewacin Najeriya domin ki ga farfaɗowarta. In kuma namiji ne kai, akwai kuma in ka ji wani.
Haka ne.
Shi ma nakan tambaye su manya-manyan nan, don wani lokacin suna yin abubuwa ba a sani ba.
Ba a sani ba.
To sai na ga wata dama ce, don wasu za ki ga suna zama sai kawai su dinga zagin babba. Da Allah rabu da shi, ai baya mana komai. To wannan kafar tana sawa wasu suna cewa okay, ashe wane shi yayi kaza. So alhamdulillahi bana alfahari na samu dama na ɗan yi hira da wasu daga cikin matan shugabannin ƙasa da suka gushe. A ciki daga cikinsu akwai Hajiya Maryam Sani Abacha, akwai wasu matan gwamnoni. So tana gaya min kamar National Hospital na Abuja ita ta gina shi. Ban sani ba ni, ban taɓa sani ba. Kin ga sai a irin wannan mutane da yawa ma ba su sani ba. Sai da hirar ta fito suke ta cewa dama ita ta yi National Mosque na Abuja. So National Hospital na Abuja.
National Hospital
So irin waɗannan abubuwan gaskiya su ne abin da kamar Turakar Hindu ya fi ba da ƙarfi a kai, da kuma mu dawo mu gane mu suwaye ma 'yan Arewa.
take magana a kai.
Da za ki ga lokacin muna yara in aka fito da abinci a ƙofan gida, baƙo ma zai zo yana tambaya ina ne gidan wane, amma zai ci ya ƙoshi, za a ce bismillah.
To masha Allah. Ya ci ƙwarai.
Me dalilin yin hakan? Domin wani ba shi da abin da zai dafa a gidan shi, amma an fito ya ci ya ƙoshi, asirinsa ya rufu.
Masha Allah. To, bari mu ɗan ɗauki hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu fara discussion ɗin sosai da sosai.
To, ina godiya.
Masu kallo, ku dakace mu, muna dawowa. Ramadan Karim, kuma barkanku da sake kasancewa tare da mu bayan hutun takaitaccen lokaci. Mun dawo gare ki, Anty Jami.
To, Anty Hindu, abin da nake so na ji, me abin da ya fara sa ki har kika samu sha'awa kika tsunduma cikin masana'antar Kannywood?
Na'am. Haka. Haka. Eh to alhamdulillah, ana yawan yi min wannan tambayar. Dama ni lokacin ina cikin Kannywood ban wani daɗe ba na yi aure. So kusan in ce na tafi da burika kala-kala a zuciyata na ganin son ci gaban masana'antar, musamman ɓangaren mu na mata da muke cikin masana'antar.
So da na tafi na fara wannan program, sai ina ta tunani me zan kawo na ci gaba a masana'antar Kannywood, ni ma in ba da gudunmawata. Kwatsaham sai aka ce an bawa MD Ali Nuhu, MD Nigerian Film Corporation. Sai na ce to ga wata dama ta samu da zan haɗa zumunci inda za mu yi matattara domin mu celebrating ɗin shi, mu taya shi farin cikin wannan mukami, because wannan mukamin ni a gani na ba nashi ba ne, namu ne gabaki ɗaya.
Haka ne.
So sai na buɗe group. Ina buɗe group sai na sa "Celebrating Ali Nuhu's Dinner or Walima". So kafin ki ce kwabo sai aka dinga joining. Kafin zuwa dare mun kai mu 270 a cikin gidan.
A cikin group ɗin.
So aka zo aka yi dinner Ali, alhamdulillahi kowa ya shaida tunda ake a Kannywood ba a taɓa yin taron da ya zama an yi a tsari ba ɓacin rai, aka tashi lafiya, kowa ya tafi yana farin ciki.
Okay.
So daga nan sai muka ce to gidan nan bari mu narkar da shi, mu yi masa suna, mu mai da shi Kannywood Family, tunda kusan duk family ne mu, da na da veterans da na yanzu,
Okay. Mm.
Na yanzu.
kowa ya cakuɗu a cikin gidan nan.
Mm.
So sai muka je muka yi wa gida rijista, muka yi duk abin da ya kamata. Sai na ce to sai kuma muka sake faɗaɗa tunani.
Ah, da kyau.
Sai na ce me damuwanmu ne a masana'antar nan? Veterans ɗin nan yawancinsu za ki ga sun yi sana'ar nan, in dai aka daina yayinka to baka da wani say a cikin
Ba ka da gaskiya.
Eh, shi kenan.
industry.
Mm.
Mm, haka ne.
Wasu kuma sun mutu sun bar iyali,
Iyali.
Mm.
ba makaranta,
Mm.
Gaskiya.
ba abinci, kuma har yanzu wanda suke ludayin suke kan dawan ba sa waiwayar gurin su ga me ya kamata.
Mm. Mm.
Yanda za ki ga sauran ƙasashe, kamar za ki ga kamar a Lagos, har yanzu waɗannan manya-manyan 'yan wasan nasu
Mm.
Haka ne.
har yanzu suna da daraja da
Mm.
Gaskiya ne.
mutunci a idon na yanzu.
Mm.
Duk wanda ya zo ma sai ya je ya shafi albarkarsu sannan
Ya sosai.
Mm.
Sannan ya samu ya ci gaba.
sannan ya samu ya ci gaba. To sai na ce to me zai hana mu ma, tunda aikin fim ɗin nan dai ba pension ba gratuity a
Mm, haka ne.
Mm.
cikinsa, mu ɗan yi wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan abu mana ko a imu ne
Mm. Mm.
Haka ne.
yau, ko littafi da pencil da ɗan uniform muka siya muka ba ma yaran nan na iyayensu da suka mutu.
Mm. Mm. Gaskiya.
Gaskiya.
At least za su tuna musu ce wannan daga hannun abokanan sana'ar iyayenmu
Mm.
Mahaifinmu
ya fito.
Iyayensu ne. Haka ne.
ne, eh, gaskiya ne.
To akan mu manta da su, saboda mu ma in mu ne yau ba gobe ba mu ba ne, ba mu san me zai iya kasancewa da mu ba.
Gaskiya ne.
To shine a taƙaice dalilin buɗe Kannywood Family Foundation.
Mm.
To saura mama kafin ni ma in jefo nawa.
Eh, to Hajiya Hindatu,
Na'am.
kin kasance 'yar jarida
Haka.
kuma shahararriya da aka san da ke, wanda sanin haka ne ya kawo ki wannan teburin namu.
Alhamdulillah.
Ah, me ya ja hankalinki kika faɗa gadan-gadan akan harkar raya matan Arewa da farfaɗo da rayuwarsu da kuma saka su akan turba madaidaiciya?
Gaskiya abin da ya ja hankalina, kamar yanzu ɗazu yanda na yi bayani, na ce miki ni mutum ce mai kishin yankina na arewacin Najeriya.
Mm. Mm.
Kuma ina ganin yadda mata suke ta faɗi tashi suna gwagwarmaya.
Mm.
Kusan yanzu za ki ga in kika duba kusan kowane gida, za ki ga kusan mata ne suke riƙe da ragamar gidajen nan.
Haka.
Gaskiya ne.
Kai makaranta mace ce, in dai kin iya mota, da an sai mota kin koma direba, kin koma ke ce mai komai, ki dawo ki ɗaura wannan ki.
Mm. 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 Mm.
To ina son irin maza su dinga appreciating mata, su ga kuma ga irin wasu gwagwarmaya da suke bayan wannan, kuma in suna da irin kamar ko wani office ko foundation, sai sun tabbatar nan ma sun je sun ba wa kowa hakkinsa.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Haka.
To wannan abin suna cikin dalilan da kuma ina son matasanmu su tashi tsaye, su san cewa sana'a ko naira biyar biyar kake samu ta fi maka zaman banza,
Mm. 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 Gaskiya ne.
Zaman banza, gaskiya ne.
ta fi maka zaman tunanin yau ka samu biliyan kaza kana kwance kana tunanin wai kai Dangote ne yau, ko ka koma Ali ko ka koma Abdulsamad.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Dan kin san haka matasan mu suke yawanci, sai mutum ya ce shi ba zai je ya ƙaramar sana'a ba.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga misali za ki ga kaman 'yan kudu, ko shagon su kika je kika ce kina son wani abu, za ki ga an taso welcome ma sana.
Mm. Mm.
Mm.
Amma mu nan wani kina ma masa magana wallahi yana kwance.
Sosai, sosai.
Sai kin ta salamu alaikum ko ba kai ne mai shago ba, sannan ya ce me kike so?
Mm.
A yaƙi ne. Sai ke ce kwastoman ke za ki yi haƙuri,
Mm.
Haka ne.
amma ba shi da yake neman kwastoman ba shi zai yi haƙuri.
Mm. Mm. Mm.
So irin waɗannan topics ɗin ne muke ƙoƙarin matasan mu su dinga gane cewa in fa suka gyaru to arewa za ta samu nasara, ko ba ta dawo da ba to za a samu canji fiye da yadda ake a cikin
Mm. Mm.
To,
Gaskiya ne. To Allah ya sa.
yawa.
ni a cikin maganganun da kika yi, kinga kin yi magana akan aure.
Haka. Haka.
Yauwa, kuma alhamdulillah har yanzu kina nan a ciki.
Haka.
Mm.
Ina nan a cikinsa.
From you as an example yanzu,
Tana cikin kulob ɗin.
Haka.
mun ga cewa ashe Kannywood baya hana aure,
Mm.
Gaskiya.
yanda aure baya hana Kannywood.
Mm.
Gaskiya ne.
To shin akwai wani sirri ne da ya zaunar da ke daram daƙam ko yaya?
Haka.
Don saboda mafi akasarin kin san irin tunanin da ake wa 'yan Kannywood, musamman yanzu ma da aka ga kin dawo cikin limelight, to abin da za a fara cewa shine a tunda ta dawo ai aurenta ya mutu.
Haka ne. Ko aure ya mutu, eh haka ne, haka ne. To gaskiya ina nan har yanzu da aurena, kuma zan tunda kin mun wannan tambayar zan yi amfani da damar nan in sake miƙa godiya ta gurin maigidana, because da bai yadda ba, da duk ban samu wannan nasarorin da nake samu ba. Kuma sometimes ma shine consultant ɗina.
Mm.
In na zauna na yi tunani nakan ce mishi ni irin ya riga ya fuskance ni, da bai fuskance ni ba farkon aure.
Mm. Mm.
So daga baya sai ya fuskance ni cewa ni mai son yi wa al'umma hidima ce.
Mm.
In ya ce ka zama sai ya ga gidana kullum a ciki. To wannan abin gaskiya ina jin shi ne da kuma yadda da amana da kuma yanda ya ga har yanzu dai akwai kare mutunci a ciki,
Haka ne.
Mm.
kuma bai taɓa jin labarin cewa an ga wani abu da bai dace ba ya saɓa wa shari'a ko
Dace ba, haka ne.
Mm.
addini.
Mm.
To wannan abin ne ya daɗa sawa ake ta samun nasarori da kuma addu'ar iyaye. Su ma suna nan a raye gaba ɗaya da mama da baba.
Allah ya ƙara musu
Ja
Masha Allah.
tsawon rai da
Amin ya rabbi,
girma, Allah ya
lafiya.
To
amin.
ja kwana.
amma anti, kafin ki aure kina cikin Kannywood ko kuma sai bayan kin yi aure?
Mm.
Ban gane ba.
Ina cikin Kannywood na yi aure.
Kina ciki kika yi aure?
Mm.
Na yi aure.
Mm.
Ok.
Ina cikin Kannywood, ina ai kin gane ban daɗe a masana'antar Kannywood ba na yi aure.
Kika yi aure.
Ina jin ban fi shekara 3 zuwa 4 a Kannywood ba. So kuma films ɗin da na yi ma ba su da wani yawa.
Yawa.
Mm.
To amma wannan Saudatun da Badakala
Mm.
Mm.
sai da su juyin mulki
Da juyin mulki.
Mm.
yawa
Eh, su ne suka
Mm.
sai suka sa yanzu in kika ce wa wani ma Hindatu Bashir sai ya ce ai wannan ta yi fim ya fi 1000.
ɗaukaka ki haka.
Mm.
To amma fina-finai na gabaki ɗaya ina jin ba za su fi wuce 15 zuwa 20 ba wanda na yi gaskiya.
Mm. Mm.
Mm.
To amma saboda sunan ya fi ƙarfin kuma ana kan gaɓan tashan sai na yanke shi sai na tafi na je na yi aure.
Eh. Mm. Kuma an taka rawa.
To kin ci gaba ko kuma baki ci gaba ba?
A ni ban ci gaba ba, ni ina behind the scene,
Mm.
Ok.
ina bayan fage.
Fage fage.
Bayan kamera.
Eh kuma ina ɗan ba da irin gudunmawata. Shine dalilin da na gaya miki ma na buɗe Kannywood Family Foundation don in shigo in ba da gudunmawar tawa.
Mm.
Kuma Alhamdulillah kamar kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Ok. Biyan kuɗin sabulu.
Kuɗin sabulu. To alhamdulillah.
To masha Allah.
Hira dai daɗi yake yi. Na ga ni in na kalli agogo ma in ce har lokacin tafiya hutun takaitaccen lokaci yayi. Bari in muka je, mama already na ga bakinta yana motsi, in muka je muka dawo. Masu kallo, ku dakace mu, muna dawowa. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ramadan Kareem. Mama, bismillah, yi tambayan ki kafin in zubo nawa.
Malama ko Hajiya Hindatu.
Mm.
Ma okay to
Ambassador Hindatu Bashir. Eh,
Ah!
ambassador,
ambassador
To mu ba mu san ma da
ambassador ta me?
ta family, Kannywood family.
wannan title ɗin ba ai da.
To Kano, okay,
Eh.
Eh, insha.
congratulations to.
Thank you.
Matsalolin Kannywood ɗaya bayan ɗaya da ake fuskanta, musamman ma ga ƙananan yaran da suke zundumowa suke faɗowa ciki gari da gari, gida da gida, ƙananan yara wanda ba su kai munzalin baro gidajen iyayensu su faɗo wannan harka ba.
Mm.
Amma za su zo su shigo, wasu su faɗa hannu na gari, wasu su faɗa hannun ɓata gari, wasu ga su nan dai abu kan abu kan abu, abu kan abu. Yawanci za ka je Hizba ta kama ta yi waye su faɗi hujjojinsu na shigowa. Hajiya, a matsayinki na uwa ga wannan ƙungiya, me wace rawa za ki kike takawa ko kike ɗauka ko matakin da kike ɗauka game da rigingimun da suke faruwa a cikin Kannywood, kuma wane mataki za a bi a warware kuma a hana aukuwar irin wannan abu, wanda kuma ya aukan a yi maganinsa, wanda kuma bai zo ba a daƙile shi, a matsayinki na uwa ga wannan ƙungiya?
Insha Allahu Rabbi, kusan yanzu kin ga ƙungiyar nan kamar jinjira ce,
Mm.
Mm.
shekarar ta ɗaya kenan da kafuwa.
Mm.
A kuma kamar matsalolin yara da suke shigowa suna zuwa daga garuruwa.
Mm.
A ni shaida ce wasu 'yan fim ɗin ma ba su san da zuwansu ba, kuma ba su suka ce su zo ba, su ne suke tasowa.
Mm. Mm.
Wasu ma iyayen ba su san lokacin da suke saɗaɗowa ba su shigo gari.
Mm, su fito. Mm.
To kuma na ga akwai hukumomin da suke da alhakin wannan abin suna ta ƙoƙari su ga sun daidaita abin.
Mm. Mm.
Dan kamar shi ES Abba Almustapha yana iya ƙoƙarin shi, kuma koyaushe yana cewa in ya ga irin wannan ana ƙoƙari ma a ɗauki wasu a mai da su gidajen
Mm.
Gidajensu.
iyayensu.
Iyayensu.
Mm.
Wasu ɗin yanda kika faɗa suna shigowa ma ba wurin ɗan fim ɗin ma za su je ba.
Mm.
Sai su je su samu wani, shine ake cewa kantawaye.
Mm.
Wani ɓata gari ko a ɗauki. Ni akwai wata 'yar fim ma da take gaya min, take cewa akwai wasu da suka zo wani a cikin irin ba ma irin shi 'yan fim ɗin yake bi, ba ma ɗan fim ba ne.
Mm.
Mm.
Amma sai ya ɗauki ƙaton script ya bata.
Mm.
Script ɗin ma an yi fim ɗin shi sama da shekara 10.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya bata ya ce ta karantawa. Eh, ya ajiye ta a wani gida kuma shi ba ɗan fim ba ne ba ma.
Subhanallahi.
Mm.
Subhanallahi.
Eh, 'yan fim ɗin da yake bi ana ganin sa in an je irin kamar taro ya ɗan maƙale jikin wancan a ɗauke shi
Mm. Da tare da su.
Mm,
Eh.
hoto.
mm.
To wannan abin da shi ya yaudare ta.
Ka ji ko?
To kin ga in ta tafi me za ta ci?
Gaskiya ca
Gaskiya ne.
Ta gama da
Ɗan fim.
za ta yi duk haka suke, haka za ta ce.
darakta ma za ta ce.
Da yauwa tun daga ga script
Tunda ya bata script ta karanta.
To amma
nan ƙato.
Kaga ai ta gamu da darakta ko?
Ƙwarai.
Eh, eh.
a yanzu shin akwai wani like kin ga ke kina ɗaya daga cikin farko farkon wannan ɗin
Mm.
Mm, mm.
Kannywood.
Haka.
To yanzu da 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 yanzu akwai wani sauye-sauye da ake kan yi, kamar misali a ce daga rubutun labari da yanda ake tafiyar da fim da actress da duk yanda yanayin fim ɗin yake.
Mm.
Shin kamar na da ne ko kuma akwai sauyi da yawa a yanzu?
Gaskiya akwai sauyi da yawa.
Mm.
Sauyi da yawa shine kusan yanzu films ɗin da za ki ga sun fi labarai masu ma'ana.
Ma'ana wannan haka yake.
Afuwan ba wai dan ni 'yar da ɗin ba ce.
Mm.
Mm.
Films ɗin yanzu kuma sun fi quality na hoto na ci gaba da aka samu na zamani da sauransu.
Da rawa. Mm.
To amma in dai tsantsan labari ne
Da ɗaukan darasi.
Mm.
da ɗaukan darasi, ba yanda ma za a yi ki haɗa fina-finan da da na yanzu.
Darasi, eh.
Na yanzu dai kusan kullum dai akan soyayya ce,
Gaskiya.
Mm.
saurayi yaƙi, an zo an aure 'yan mai kuɗi da ɗan talaka, duk dai the same kusan abu ake ta maimaitawa.
Mm. Mm.
Sai
Mm.
Mm.
dai kowa yana da hanyar da yake gabatar da nashi.
Labarin shi.
To.
Kuma kin ga ni ba directing nake ba ma balle,
Mm.
Mm.
amma dai in Allah ya yarda muna so mu sa hannunmu mu ga mun ba da shawarwari domin a gyara.
Aunty Hindatu,
Na'am.
ni na tambayan
To.
shine
Mm.
zamanki a matsayinki na matar aure
Mm.
Haka.
shekara da shekaru.
Gaskiya 22.
Yawwa, alhamdulillahi.
Mm.
Allah ya ƙara zama lafiya da danƙon ƙauna.
Amin, amin, amin.
Amin, amin.
Ni ina gama ban taɓa ganin gaskiya 'yar Kannywood ni dai da ta daɗe a gidan aure.
Haka, haka. Akwai.
Yawwa, to ni ban taɓa gani ba irin naki kuma na yarda da ke ni ce na ce okay, sunanta kenan?
Ki yarda da ni. Muna da yawa. A'a, sunanta Fatima ki yarda da ni Aisha.
Okay, wanda ta yi fim ɗin Ki Yarda da Ni?
Eh, haka.
Mm.
To.
Da Halima Adams muna da yawa.
Okay.
Mm.
Mm.
Mun fi mu 25.
To in kika yi comparing
Tun da kuka yi aure kuna zaune.
Muke zaune tun da muka tafi ba mu ƙara dawowa
ba
Masha Allah.
ba.
ku dawo ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi.
Yanda mutane suke wannan maganganun cewa 'yan Kannywood ɗin ba sa zaman aure, to kuma ga waɗanda suka zauna
Mm. Haka.
Mm.
Sosai, sosai,
daram da ƙamma. Shin akwai lokutan da kika ji kaman to wannan auren kan ma ka fito a zo a ce ka fito tun da dama jira ake ma ka fito?
Mm.
Ko kuma a'a, zaman ne saboda irin ingancin shi ma da yanda ake yin shi shine ake yi. Abin da ya sa na tambaye haka, idan mutane suka auri 'yan Kannywood akwai wani expectation da suke da shi.
sosai.
Ke wani irin expectation naki mai gidan yake yayi expecting from you, ko kuma ta ya kika tafiyar da wannan shekarun da har yanzu kina ciki a zaune?
Gaskiya ne, gaskiya. In 'yar fim ta yi aure tana samun ƙalubale kala kala. Ko da shi mai gidan baya da wani tunani, to akwai 'yan bani na iya, ko kuma in ce akwai irin ko 'yan uwan miji ko
Mm.
Ko abokai.
kuma abokanai ko kuma in kina da abokiyar zama
Mm.
Mm.
irin za a dinga zuzuta mata abin. Ana cewa ke kika yadda aka ɗauko miki 'yar fim?
Mm.
Ai shi ke nan taki ta ƙare.
Mm.
To irin wannan abubuwan maganganun nan suna yin tasiri sosai.
Mm.
Eh.
To shi kuma maigida zai zura ido ya ga da gaske waɗannan abubuwan da ake cewa 'yan Kannywood ɗin an aure su suna yi ɗin yana da faruwa. Ni from my experience nake faɗa, ban
Mm.
Mm.
san gidan wasu ba.
Mm.
So in tafiya tayi tafiya har ya zo ya gane cewa, kin gani da na yi aure farko ina jin na fi shekara 20 ba a ganni ko a hanya ba.
Mm.
Bana Eh, ba kulle nake ba, ina ɗan businesses ina amma a cikin gida.
Me kike kulle?
Mutane da yawa ma wasu cewa suke bana Kano, wasu suna cewa na koma Saudiya, wasu su ce na mutu. Ba abin da ba a faɗa ba. So kin ga wannan lokacin shine za ka yi ta ƙoƙari ka nuna wa mutum cewa wannan abin da ake tunani, kai proving kanka cewa ba gaskiya ba ne, ba haka ba ne. To kusan gaskiya dukanmu ba ɓoye-ɓoye, 'yan fim ɗinmu wanda suka daure suka zauna a gida, zaman kuma da muka daure muka yi, mun yi ne domin ya zama izina ga 'yan bayanmu, domin su san cewa ba ma wai 'yar fim ba, duk wani aure yana da irin ƙalubalensa. So mun zauna ne domin mu ba su misali, su ma in sun taso su gane cewa su yi haƙuri da juriya ita ce ribar rayuwa. Duk abin da ka yi haƙuri a kan shi za ka ci ribarsa.
Za ka samu riba.
Haka ne.
To amma yanzu a cikin Kannywood, wace babban matsala kike ganin tana damun Kannywood? Sannan kuma in har akwai wannan matsalar, to ta wace hanya za a bi a magance ta?
Gaskiya babban matsalar da ke damun Kannywood shine kusan zan ce rashin haɗin kai. Gaskiya. Har yanzu mun kasa gane cewa haɗin kan nan da za mu yi shine nasararmu. Muna yadda da ƙananan maganganu na ɓangaranci da kuma in dai ba kai ne ka ƙirƙiri abu ba ka zo da shi, in wani ne ya ƙirƙira to za a samu rabuwar kawuna. Wasu masu ƙaunarka su zo su taya ka, wanda ba sa yin ka kuma su canja hanya da kai. To wannan babban matsala ita ce ta farko. Sai abu na biyu kuma, a rashin irin kusan yanzu za ki ga an koma harkar series, ba a yin fina-finai kamar da.
Eh.
Za ki ga jarumi ko jaruma ta zauna ta kai wurin wata da watanni babu wani abu. Ana samun ƙalubale na rayuwa.
Okay.
Za ki ga dai abin masarufi yana ta yankewa.
Mm.
To irin waɗannan abubuwan ni su na lura da su, su ne matsalolin Kannywood.
Bari mu tun ɗan takaitaccen lokaci inda har yanzu muna tare da Ambassador Hindatu Bashir. Na kira ki da Ambassador Hindatu Bashir Adam Na'ibi.
Adam Na'ibi.
Masha Allah mama, tambayan ki a gurguje.
A gurguje, a ambassador
Mm.
Na'am.
ta zaman lafiya Kannywood.
Insha Allah, insha Allah.
To, a tambaya ta ɗaya ce zan yi. A da fina-finan da wa'azi ne, faɗakarwa ce, kuma raya al'adu ne wanda ya sha bamban da yanzu.
Mm. Gaskiya ne.
Yanzu rawa ce da shiga ba ta cikin al'adunmu ba, shiga ba ta cikin addininmu ba, shiga ba ta wacce za a gani a faɗa ba.
Mm.
Ɗibi kenan. Na uku da zan tambaye ki shine yaran nan yanzu da suke wasanni ko suke shiga cikin Kannywood ba sa mai da hankali ga abin da zai kawo ci gaban Arewa ko Najeriya gaba ɗaya. Na ga kamar sun shiga gasa a junansu.
Buƙatar kansu. Mm.
Gasa ce ake ta motoci, ta gidajen zama, ta kayan sawa da sauransu.
Ta wayoyi.
Hajiya, ta wayoyi. Hajiya, me yasa ki ce game da wannan abu?
Ta buɗe shaguna.
Mm.
Da buɗe shaguna, wannan ta buɗe, wannan ta buɗe, wannan ta buɗe, wanda abin da ake fahimta a da yanzu babu shi.
Gaskiya ne.
Me yake faruwa?
To, kusan tunda ni gaskiya yaran nan da yawa ban ma san su ba. Ina dai ganin fina-finansu kamar yadda kuke gani. Sai dai yanzu tunda mun ji irin wannan abubuwan, za mu je ga shi mai girma ES wato Abba Almustapha, domin in wani guri yake ganin zai ware wanda za a dinga ba su kaman horo irin consultation, to sai a yi ƙoƙari a yi wannan.
Mm. To, Ambassador,
Allah ya ba da iko.
Na'am.
wannan award night ɗin da kika haɗa a matsayinki na chief organizer kuma aka babba da awards,
Haka.
wasu irin criterias kika yi amfani da su, ko kawai dan na yi shekara 30 a Kannywood shikenan za a bani award? Wasu irin criterias kika yi amfani da su kika duba aka ba wa waɗanda suka cancanci wannan lambobin yabo?
Gaskiya mun tsaya sosai, akwai committees da muka yi kala kala.
Mm.
Mun tsaya sosai. Dama mun yi maganar award ɗin legendary, mun kira shi Legendary Awards Night.
Mm.
Abin da ya sa because duk waɗanda muka ba award muna ganin su they are our legends.
Mm.
Na farko mun duba irin su Mama Tambaya wanda ta cancanci, kusan ita ce the oldest a cikin masana'antar.
Mm.
Mun ba wa Hajara Usman, kusan za ki ga tun a zamanin mu take fitowa uwanmu har
Haka ne.
Mm.
yanzu kuma. To irin waɗannan Criteria ɗin muka dinga bi.
Mm.
Kamar a nan Arewa 24 mun ɗauki shugabanku ta
Shugaban shirin ko?
Mm.
shirin Gari Ya Waye, wato Hajiya Aisha.
Mm. Mm.
Mun duba wasu abubuwa, muna ta ganin mata suna presentation, suna shows ɗinsu, suna mai, amma akwai wasu qualities, she's very decent.
Mm. Mm.
Za ki ga ko hira take yi da wani, tana kare mutuncinta na wannan igiyar auren da take da shi.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Haka ne.
So irin waɗannan abubuwan muka dinga duba, kamar mun ɗauki TY Balarabe wanda yake directing ɗin Kwana 90. So far dai har yanzu ba mu ga wanda ya yi TV series da suka kai waɗannan fina-finai ba. So kin ga inda Kannywood ne kawai ba za mu sako waɗannan
Mm.
Eh, haka.
ɓangarancin a ciki ba.
Mm.
So mun dudduba kuma muka duba a cikin manyanmu na ƙasa, iyayen ƙasa, su waye suka ba wa al'umma gudunmawarsu, kuma sai muka kira su gurin domin mun tara wannan 'ya'yan veterans ɗin nan kan cewa a samu support, tun da ni ba ni da kuɗi kuma ba mu da ƙarfin da za mu ce za mu ɗauki
Mm. Gudunmawa. Mm. Mm.
Za a yi wa kowa
nauyinsu.
Mm.
gaskiya.
Mm.
So sai muka ce to ya kamata mu ɗan sa 'yan manya.
Mm.
Mun gayyaci mai girma gwamnan Kano, alhamdulillah ya turo commissioner information.
Mm.
Mun gayyaci mai girma gwamnan Niger, shi ma ya turo da commissioner information ɗin shi. Mun gayyaci masarautu kala kala kuma an samu halartar su.
Mm.
Mm.
Mun gayyaci unveiler ɗinmu Barista Aisha Ahmad Zinariyar Zazzau,
Mm.
Mm.
kuma alhamdulillah ta zo kuma ta yi duk abin da ya kamata, kuma ta ce za ta duba ma marayun nan. To dama mu shine burinmu.
Burin ku gaskiya ne.
Mm.
Saboda ko da wasu suke maganganu na ce to ko in an zo an ba yaran nan makaranta, ba 'ya'yana aka sa a makaranta.
Mm.
Haka ne.
Ni dai nasara tawa ce, zan ji daɗi in ce
Haka ne sosai.
Mm.
gashi an taimaka musu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma ai in mutum ya shuka
Yau kuma in an zo an ba su abinci, ba
Yi wa kai ma,
alheri kan shi ya yi wa.
gidana za a
yi wa
Eh, a dalilin
je a jibge abincin
kai, yi wa kai ne.
kuma ki?
nan ba,
Mm.
Mm.
gidansu za a kai. So irin
Gaskiya.
Gaskiya ne.
waɗannan abubuwan gaskiya mu su muka yi la'akari da su.
To. Mm.
To Allah ya ba da lada.
Kuma alhamdulillahi an yi
Amin ya Allah.
Kwalliya ta biya.
taro lafiya, an
Ah, kwalliya.
Allah.
gama lafiya, kwalliya ta biya kuɗin
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To
sabulu.
To alhamdulillah.
Ina so in yi wani tambaya ɗan mitsitsi, Aunty Jami.
alhamdulillah, Allah ya ba da.
To,
To.
Afuwan.
to.
A lokacin da muke kallon ku a TV, kin ga ba social media.
Haka, haka.
Shi ne ma kaman kaɗai kafan sadarwa ko
Mm. Mm.
Eh, haka,
yauwa. Amma kuma still sai ki ga a lokacin ma akwai gasan da ake yi, gasan rufa juna asiri ne
haka.
Mm.
Gaskiya,
da kuma a je next mataki, wato a yi aure.
Mm.
gaskiya.
To amma na yanzu kamar ma su auren ma ba ma fa shine a gabansu ba.
Baya cikin ma shirinsu.
Yanzu kuma da aka shiga zamanin da ai yanzu ma an fi ganin su, an ma fi sunan ma an ma fi yin shi, an fi yin shuhura, an fi.
Mm. Mm.
To shin ke a naki ra'ayin me kike ganin dalilin da ya sa na yanzun al'amuransu gaskiya ba kamar irin na zamaninku ba? Kwaɗayi ne da buri ko kuma a'a tsantsan ma rashin fitowa ne daga wurin da yake da abin nan?
To kin ga misali kamar mu a lokacin mu gaskiya, zan iya rantse muku muna tsoron producers ɗinmu da directors ɗinmu fiye da yayyenmu a gida.
Mm.
Dan in mun je location bana manta ko ganin mu suka irin mun ɗan fito ɗin nan, sai a ce ku koma, ina za ku je? Wallahi a tsorace za mu gudu mu koma. Kuma in an je location za su ware mana gurinmu. Wani lokacin ma ba za ki san waye zai fito a mijinki ko saurayinki ba sai an zo scene ɗinki.
Mm.
So ban sani ba, ina tunani ko su waɗanda suke directing ɗin yanzu ko dan su ma yara ne, ko shi ya sa ba su gane yadda za su dinga ba su suna sa su a hanya ba.
Mm.
Ba zan iya sani ba gaskiya.
To, mm.
Kuma bayan wannan ma badakalar da take cikin abubuwan yanzu, su da kansu suke fitowa social media suke faɗan abubuwan da ba su dace ba.
Yake faruwa gaskiya. Haka ne.
Cewa in sun je location ga yanda ake da su, ga yanda ake da su. Ga wannan baya cikin tsari na Kannywood da muka santa a da.
Haka ne.
Da mun fi kowa marmari da sha'awa mu ga wasan Hausa saboda ilmantarwarsa, faɗakarwarsa da kuma yana canja mu kanmu rayuwarmu a wancan lokacin.
Haka ne. Sosai, sosai.
Ba kamar yanzu ba, irin wasu marigayyan nan su Ɗan Haki, su
Mm.
Su Mama Dumba, Alhaji
wane ne sunansu, su
Samanja mazan fama.
Buguzun,
Samanja da sauransu, su Kasim, duka
Haka ne su Kasimu Yero.
Kasimu Yero.
sun yi abu wanda har gobe yana tasiri a doron ƙasa, wanda kuma ya gyara abubuwa da yawa.
Sosai, sosai.
Su masu su biyun nan, ya sunansu da Allah, Su Mansur Kwalli.
Mansur Kwalli.
Yawwa, da suke fitowa shi da wannan suke abubuwa na faɗakarwa, na saka mu akan turba madaidaiciya.
Gaskiya ni ina ga motive ɗin ne
Haka ne.
Ba yanzu kuma da su da kansu suke
yanzu akwai bambanci.
Akwai
fita, suke
Ko
bambanci gaskiya.
fita cikin
storyline.
Eh, a'a, motive ɗin ma kin san ai idan kana abu
social media. Babu.
Haka.
ai akwai dalilin da yasa kake yin yauwa, akwai aim ɗinka.
Kake yi, eh.
Haka.
So motive ɗin ne ni dai a nawa ganin shine yayi daban da na da. Da ɗin ana yi ne saboda a ilmantar kuma
A faɗakar.
Faɗakar.
yauwa a faɗakar, sannan kuma sai a nishaɗantar.
Kawai dai da da ake cewa wasan kwaikwayo, wasan
Yauwa wasan
Kwaikwai,
kwaikwayon ne.
kwaikwayo ne.
exactly.
Eh, kawai shine.
Amma yanzu babu.
Mafi yawanci ma a da ɗin zaki ga wasu labaran ma true life
Kuma kin ga a da ɗin ma idan muka fita location, wani
Eh.
stories ne.
ma in kika yi masa fim ɗin wallahi sai dai saboda kina da passion for it. In kika gama sai dai ya ce miki yauwa ga ya sa hannu a aljihu ya ce ga ƴar 200 ki shiga mota za mu haɗu. Shi kenan. An gama.
An gama.
Ba ma za ki ga ƙwandala ba. Amma goben haka kuma kiran ki dan ki je ki bayar da gudunmawarki za ki ga kin tafi da sauri. So gaskiya
Ai da ba kuɗin ake nema ba.
Ba kuɗin ake nema ba.
ba kuɗin to kuma kamar maganar social media da kika yi gaskiya ko ni a program ɗina nakan magana cewa wannan social media ɗin da muke da su.
Bari mu ɗan tsahirta, ambassador. Bari mu ɗan ɗauki break.
Okay to.
Masu kallo na san yadda muke jin daɗin wannan tattaunawa haka kuma kuke ji. Kar ku matsa ko ina, ku dakace mu muna dawowa. Barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Ambassador, bari za mu ɗan yi teaser.
Na'am. To.
Akwai ɗan fagen faɗi ra'ayinka da muke yi musamman in tattaunawa mu ya fara ɗaukan zafi.
Haka. Haka.
Sai kowa ya faɗi nashi ra'ayin.
To.
To a nan wanda ta rubuto takarda ta ce mijina ya saba dukana a gaban yaro na ɗan shekara 10. Wata rana ya kai min mari kenan sai ɗana ya kwaɗa mishi taɓarya kan shi ya fashe. Yanzu dai ya ce babu shi babu yaronmu. A halin yanzu ma na ɗauki yaronmu na mai da shi gida wurin mamana domin ya ce in dai na ɗauko shi to a bakin aurena. Yaya zan yi? Mijinta mai duka ne.
Mai duka ne.
Ɗan shekara 10 har ya san ya rama, ya
Ya kare
To kin ga shine
kare wa mahaifiyar
hakkin uwarsa.
ai rashin amfanin ka dinga yin abubuwa a gaban yara.
shi. To yanzu wane shawara za ki bata?
To yanzu dai abin da shawarar da zan bayar shine a tara kaman magabatansu waliyanta ba za ta yi ba.
A'a, ba ta yi wannan ba fa, ambassador. Eh, dan ba ta da cikakken hankali matan gaskiya.
A a a ba hankali.
A'a, ba na tsammani ai ba yanda za a yi. Ba yanda za a yi da hankalinki da basiranki yanda
To ki bata ta faɗa mana.
Ki tsaya ta gama wata.
ya wannan ki ce wai ya za ki yi.
Allahu na.
Ambassador, sorry, please continue.
To na ga abin da duk aka ce waliyai sun shiga ai za a gyara shi.
To, yawwa.
Eh.
To ni a tunanina kenan ko malaman Islamic scholars a tara su a tattauna a samo mafita ta yadda za a yi ya yafe wa ɗansa ya mai da shi ko ba ya ce ba shi ba shi ba.
Ko malaman addini.
Ko ita kuma
Haka ne. Ita kuma ta ci gaba da zama.
ta ci gaba da zama tunda ta saba da jibga sai ta ci gaba da to kin gani wasu in aka saba dukan nan fa in ba a yi ba ba jin daɗi suke ba.
Ai daɗin shi ma take ji. Daɗin shi take ji. Sosai. Ko sun tafi ma sai sun dawo a dake su su koma.
Sai sun dawo su koma. To ba ai ba wani abun complain dai ɗan za ta nemo wa yafiya ita ta koma ta ci gaba da zamanta.
Shikenan.
Mama.
Ai kin san shi yau da gobe Allah ne mai ita. In ba haka ba, shi sa kullum muke faɗakarwa a teburin nan, kullum muna maganan nan. Muhimmancin tarbiyya da iyaye ya kamata su riƙa ba 'ya'yansu.
Haka ne.
Duk abin da za ka yi tsakaninka da matarka, kar ka bar na uku ya shigo. Ko aure aka kai gidan miji za a ce to ki bi mijinki ko me ku yi ku rufe ke da shi, kar ku bar na uku ya shigo ciki. To in ba rashin kirki irin na mutanen yau ba waɗansu, ta ya za a yi dan wani abu ya haɗa ka da matarka, kuna da ɗa namiji ko ma mace ko ma menene, ka riƙa dukan uwarsa a gabansa? Uwa fa aka ce, uwa fa, uwa fa, duk duniyan baka da na biyunta.
Babu.
Kullum yana gani tun bai da wayo har yawa ya kai shekara 10 ya san cewa abin da ubansa yake ba daidai yake yi ba, ya ɗauki mataki da kansa ya hukunta ubansa. To wannan ai magana ce ta su iyaye ya kamata su riƙa ɗaukan mataki na tarbiyyantar da 'ya'yansu, su dinga kaucewa yin abubuwa a gaban 'ya'yansu.
Gaskiya ne. Aunty Aunty Jemi, bismillah.
Abin da mama ta faɗa haka ne, gaskiya ne. Ba tarbiyya a cikin nan.
Babu.
In har za ka yi wa matarka faɗa ko wani abu, na ɗaya ma dai duka ma ni bai wannan ba. Amma ni a nan, ni to me in ni ne, ke matar kamar yadda ta faɗa, in sai ki zaɓa, in ki za ki ci gaba da zama a jibge ki, to sai ki ci gaba da zama. Amma ni gara in tafi gurin ɗana, sabida yanzu yake tashi.
Zan ƙoƙari in daidaita tsakaninku, amma ni ma sai in ce to ko ka zaɓa, ko ka zauna da ni da shi.
Yawwa.
Ko kuma ni ma kawai ni ma na haƙura da auren kawai, dama tun da aure ne na jibga kawai, gara kawai a yafe.
Ƙwarai da gaske. To ni dai bari in abin nan bakina da zogale.
A'a, faɗi.
A'a, to gaskiya saboda ni gani nake ma ita matar ta fi ma mijin rashin hankali. Duk rashin hankalin shi da ya ce ba shi ba ɗan shi, ita da ta yadda har ta ɗauki ɗan ta mai da shi, har tana neman yaya za ta yi, wato
Wallahi.
Kuma ta
Gaskiya.
kenan in ma
dawo a ci gaba da jibgarta.
Eh eh.
da yanzu za ta samu dama da uwa za ta ce za ta riƙe shi, je ki zauna ki auren ki, za ta yadda, sai ta kuma haihuwan wani ɗan shi ma in ya kwaɗa mijin turmi ko taɓarya ta ƙara.
Haka.
So ita ta ma fi shi rashin hankali, ya kamata a je a duba mata ƙwaƙwalwa.
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya.
Ambassador,
Na'am.
bari mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To ina ji.
Wannan show ɗin da kike yi, shin waɗanda kike zuwa kina samu kina tattaunawa da su, akwai wanda wata rana da kika je, ko mace ko namiji, kika tattauna da su kika dawo gida abin da kuka yi magana akai yayi ta ringing a mind ɗinki, wani discussion ko kuma wani interview da ba za ki iya manta da shi ba?
Haka. Gaskiya suna da yawa waɗanda in na je na hira da su, nakan zo na dinga tunani.
Mm.
Abin yana kuma damuna in dinga cewa to wai me mafitan mu ne Arewa? Saboda su sukan ɗan gaya min irin ƙoƙarin da suke yi. Amma wani lokacin sun yi ƙoƙarin, sun yi ƙoƙarin amma ba a barin hannunsu ya kai inda saƙon zai isa.
Zai isa.
To sai in zo ina tunani ina cewa to ni ma ke su ma ke nan da nake ganin su wani abu ne su kuma suna da muryar da za a saurare su.
Mm.
Balle kuma ni. Sai na ce to amma Allah ka ga niyyata, ni dai zan ci gaba. Tun wataƙila wata rana zai zama mai amfani a gurin waɗanda ya kamata su ji saƙon nan. Kamar like akwai wata da muka yi hira da ita take ce min sai da gurinta tana harkar furniture ne.
Mm.
Ta ce sai da gurin furniture ta gabaki ɗaya ya babbake da wuta ko abu ɗaya ƙusa ba ta ɗauka ba.
Ƙusa.
Kaya ne na billions.
Mm.
Daga baya 'yan uwanta na jikinta na kusa da ita su suka fara mata waya suka ce lallai lallai ta mayar musu da kuɗin kujeru da suka ba su za a yi aure.
'Yan uwanta.
'Yan uwanta na jini.
To.
Aka rasa kuma wanda zai taimaka mata sai inyamuri da take siyan kayayyaki a gurinsa. Shi ya ɗauki gudummawar kaya na gurin miliyan 25 ya ba ta.
Gudunmawa.
Gudummawa. Ya ce a mayar da ta samu ta yi wa wasu, ta mayar musu ta musu abin da aka rasa.
Mm.
Wannan abu gaskiya ya tsaya min sosai a raina. Na yi ta tunani na tausaya mata.
Mm.
To mun yi maganganu da ita ma a lokacin wanda suke maganganu ne namu ni da ita su kuma ban ji daɗi ba.
Mm.
To ire-irensu suna da yawa wanda in mun yi magana
Suna da yawa.
Mm.
za su zo kuma su gaya min cewa fa mu da kike gani mu ma mun yi iyayenmu, mu
Kuma mun haka ne?
Kun yi amma ba a samu dama ba.
yi kaza, mu yi kaza amma abun nan bai yiwu ba amma dai mu ci gaba.
To ni tambaya ta a gurguje, na ga lokaci yana ta wannan. Wane shawara kike da shi wanda zaki ba mata musamman 'yan arewa a kan su farka? Sannan in kina da 'ya'ya, 'ya'yanki kina ganin zaki sa su akan harkar fim?
Gaskiya idan suna so ba zan hana su ba saboda ni a ganina harkar fim yanda ka ɗauki kanka a harkar shine in ka mu yanzu har gobe masana'antar nan suna girmama mu.
Mm.
Musamman matan masana'antar nan da muka yi zamani da su muka tashi tare mun zama 'yan uwan juna.
Haka ne.
Yanzu kamar misali Halisa Muhammad da bata da lafiyar nan, wallahi ji nake yi kamar ni ce.
Mm.
Ranar taron ma da na ganta ta daure ta ce sai ta zo, kuka na fashe da shi ta ce min kar ki kuka.
Ta zo.
To ire-iren waɗannan abun mun zama kamar 'yan uwan juna. So matsawar in dai mutum zai kare mutuncinsa ya tsaya a kan sana'ar ya ɗauke ta ya je yayi, ai ban ga wani abu a ciki ba.
Mm. Mama.
Shawara fa ga mata 'yan arewa a gurguje.
Eh to mata 'yan Arewa kullum ba zan daina faɗa muku ba. Ya kamata mu tashi tsaye mu san meye makomanmu da mu da 'ya'yanmu musamman harkar shaye-shayen nan da ake ta yi da yanda yanzu iyaye sai a saki yara irin I don't care ko uwa ta fice aiki tun safe bata ma san rayuwar da gidanta yake ciki ba. So duk irin waɗannan gyararrakin muke buƙata. In mun yi waɗannan gyararrakin to in Allah ya yarda za mu samu al'umma mai inganci Da kuma mu dinga duk abin da muke yi. Dan shi yaro koyaushe ba maganar ka yake ji ba.
Haka ne, actions ɗinka.
Action ɗinka yake ɗauka.
Wannan haka yake.
To in ya ga kana abubuwa, kai mai kyauta ne, shi ma in ya tashi zai zama mai kyauta.
Zai zama mai kyauta.
Kyauta haka.
In ya ga kai marowaci ne, shi ma zai zama marowaci.
Haka ne.
Gaskiya ne.
In ya ga kai mai son jama'a ne, shi ma zai ƙaunaci
Haka.
Haka ne.
jama'a. To ina ganin ya kamata mu dinga koya wa 'ya'yanmu sana'o'in da muke yi domin ko ba ma nan su ɗora daga inda muka tsaya. Shi ne a
To,
Masha Allah.
taƙaice.
Ambassador,
Na.
Na'am.
godiya cikin kwando.
Ni ma ina godiya sosai.
Mun gode da zuwa wannan
Ina muku fatan alkhairi.
Mun gode muma.
tebur ɗin namu da kika yi. Da fatan kuma mun ƙara gayyatan ki za ki dawo.
In sha Allahu Rabbi, in sha Allahu Rabbi. Ni ma na gode, na ji daɗin kasancewa tare da ku.
To alhamdulillah.
Ina muku fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
Madalla.
Allah kuma ya ci gaba da ba ku ƙarfin gwiwa na fito da abubuwan da suka kamata su zama mutane suna amfana, suna ƙaruwa.
Mun gode. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Domin mutane da yawa sukan ce min, "Kin ji mata ai wayanda suka yi magana akan abin tausayi, auren wance kaza kaza."
Bari mu lulluɓe shirin namu.
To.
To masu kallo, a daidai wannan gaba, duba da yanayin lokaci, a daidai wannan gaba za mu nannaɗe tabarman shirinmu na yau. Za ku iya ci gaba da bibiyan wannan shiri da kuma sauran shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta ko kuma ku sauke manhajarmu na Arewa 24 on Demand. A madadin babban baƙonmu da kuma waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku da shugaban shirin DSP Aisha Lawal Umar, muke cewa ku dakace mu a wani makon insha Allahu domin ganin wani sabon shirin.
Bisalam.
Bisalam.
Da Allah Aisha, ɗan kwalin nan yana neman ya kwaɓe min.
Wallahi.
Saura kaɗan ai.
Kun gane? She's not in position to talk about.
Ba zan yi ba.
It's just about her. Let's not dwell about
Mm. Mm.
Ɗaga ta nan kawai ki gyara min, ki ɗaure min.
kirkin su ko rashin kirkin su.
Mm.
Kun
To
Yanzu ki sa su
gane?
ai kin gane?
je su yi ta tsitstsine min a dinga shiga.
Ai wani lokacin duk wannan
A ko ba kawo a faɗa ma sai sun zage ki.
Wallahi sai sun zage ni.
questions ɗin muke ji.
Eh,
A'a ba.
Allah kuwa.
Ai ta shiga social
Kin
a banza ma.
media.
gani, yanzu kina faɗa za a ce yanzu ke da kika yi haka
Ɗaure min zaki.
Mm.
tarbiyya ne, ke da kike fitowa kike magana
Wallahi to kin ga sai
Eh,
kin gane?
dai in mu
eh.
So sometimes tunda ma she's not in position,
tsallake.
Ni ba ruwa na da su.
let's not get into yawwa
Da shi ES ɗin ne shine za mu
Ɗaure min zaki
shi
Yauwa, ES za
Aisha.
To anti ki kira shi da Allah.
ku, eh, ES za ku
Ɗaure min zaki, ɗaure min.
A'a,
kirawo.
Anti ki kira shi.
ya kike so kina so a ɗaure?
Zan kira muku shi.
Ni ma ke faɗi.
Ku kira shi.
Wallahi.